Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci kasuwar musanyar 'yan wasa fa ta sake ɗaukar ɗumi. Dan akwai bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. An samu sabbin bayanai a daren Juma'an nan. Duba da cewar fa da alama an sake ɓallo wani sabon ruwa a birnin Paris ta ƙasar Faransa, inda filin wasa na Parc de France ake ci gaba da kai kawo kuma ana ta tashi faɗi dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe. Shi ko yana can yana hutunsa, hankalinsa a kwance yake ko a jikinsa bai damu ba dangane da wannan al'amari da ke faruwa tsakanin ƙungiyar ta PSG da kuma jerin kungiyoyi da ke ci gaba da kai kawo dangane da makomar wannan dan wasa. Za mu je inda aka kwana dangane da makomar Kylian Mbappe. Akwai bayanai dangane da Real Madrid bayan ta sabunta kontragin dan wasa Dani Ceballos, kuma muna ɗauke da bayanai daga filin wasa na Old Trafford, Manchester United, yayin da akwai bayanai daga Chelsea inda ɗaya daga cikin jerin 'yan wasanta kuma kaftin ɗin ƙungiyar ke shirin barin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika za mu ji yadda yanayin yarjejeniya ta kasance tsakanin Chelsea da Villarreal dangane da ɗan wasa Nicolas Jackson, wanda ake sa ran zai gwaje-gwajen lafiya nan ba da jima ba. Kazalika za mu ji yayin yunkuri da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take ci gaba da yi na ganin ta ƙara inganta tawaga, ta jefano Declan Rice da kuma Jurrien Timber a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa bayan ta kammala ƙulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata don ganin ta ɗauki ɗan wasa wato da Kai Havertz daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu faro daga Manchester United din mana, sai mu gangaro mu je Chelsea kuma mu shiga Arsenal kafin daga nan mu karkari a Real Madrid. Duba da cewa a yau ba wasu dogon bayanai muke ɗauke da su a kasuwar ta musanyar 'yan wasa ba, duba da cewar bayanan gabaki ɗaya sun ta'allaka ne kan makomar Kylian Mbappe, sai Mason Mount da kuma dan wasa Jurrien Timber da Arsenal take yunƙurin zawarci. Amma mu faro daga Manchester United a halin yanzu. A filin wasa na Old Trafford dai bayanan da suka fito dangane da mai tsaron raga. Idan baka manta ba, a faifan bidiyo na baya bayan da muka sake dangane da sabon mai tsaron raga da ƙungiyar ta Manchester United take buƙatar cefanwa, an bayyana cewar ɗan wasa wato Andre Onana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan mai tsaron raga, an tattauna da jami'ansa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dan ganin sun cefano wannan dan wasa. Bayanai da sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ba ta da shirin karɓan wani tayi da ya gaza euro miliyan 50 kan wannan dan wasa. Kuma a wannan ganawa da aka yi har yanzu ba mu ji wani bayani daga majiya mai tushe dangane da wannan ganawa da ta gudana ba. Amma bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta Manchester United ta yi yarjejeniyar kuɗaɗe da za ta biya Andre Onana mai tsaron ragar Inter idan har ya amince da tayin ƙungiyar ta Manchester United ya sau sheka zuwa ƙungiyar. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka nuna, saboda ba ta da tabbaci dangane da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din nata wato David De Gea kan makomansa. Bayanan dai sun nuna cewar ƙungiyar ta Manchester United da yiwuwar za ta iya amincewa mai tsaron raga David De Gea idan ar babban damuwarsa a halin yanzu shine bar ƙungiyar ta Manchester United. Manchester United din za ta amince masa ya bar ƙungiyar dan ganin ta ce fano mai tsaron raga Andre Onana. Kuma a daidai wannan lokaci ta shiga shirin ko ta kwana ne dangane da makomar David De Gea, shi yasa ta fara tattaunawa dan ganin cewar da zarar De Gea yanke hukuncin barin Manchester United a ƙarshen wannan wata na Yuni da muke ciki, ƙungiyar ba za ta ɓata lokaci ba wajen cefano sabon mai tsaron raga. Erik ten Hag tuni fa bai ɓata lokaci ba wajen tabbatar wa David De Gea cewar koda ya sabunta kontraginsa a filin wasa na Old Trafford din, ba shi da tabbacin gurbin taka leda a matsayin mai tsaron raga lamba ɗaya. Kuma bayani shine babu yadda za a yi ka aji mai tsaron raga da zai dinga karɓan kusan fan 375,000 a ƙarshen kowane mako ka ce wai a benci zai zauna. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa Erik ten Hag ya bar ƙofa a buɗe wa David De Gea idan har yana son barin Manchester United ya bar ƙungiyar. Ƙungiyar za ta nemo sabon mai tsaron raga. Amma babban matsalar ta halin yanzu shine bayani guda ɗaya: rashin kuɗaɗen da za ta kashe a wannan kasuwa, saboda akwai ƙarancin kuɗi a filin wasa na Old Trafford ɗin da kuma ƙalubale da take fuskanta na wato financial fair play a turanci. Akwai dokoki da aka sanya wanda baka yi saka karya su ba, kuma ƙungiyar tana tsoron kare waɗannan dokoki. Shi yasa fa duk abin da za ta yi dole sai ta lissafa kafin ta aikata shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Manchester United a wannan shafi wanda yake cewar ai ya kamata a ce ina jin kunyan ɗaukar labarin Manchester United. Ni ina ruwana, ina wani in zo in faɗa ne kawai shikenan in tattara kana an ba da wuri. Na yi iyakacin nawa kenan, bayan nan babu wani abu da zan iya yi ni ba. Iyakaci nawa in zo in gaya maka abin da ake ciki ne kawai in tafi. Duk da cewar na san wannan wanda yake bayani da na bibiye shi na gane cewar ba wai anan kaɗai san da ba, mun kwana biyu tun a jihar Bauchi lokacin muna kallon ƙwallo tare da shi.
Tun anan na san shi kuma ya san ni, shi yasa yake wannan furci a wannan shafi. Amma ba damuwa, za mu jira mu ga abin da ƙungiyar naka za ta yi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ko shakka babu, ƙungiyar ta Manchester United dole ne magoya bayan ta su ji takaicin yadda abubuwa suke tafiya, musamman idan suka yi la'akari da ainihin yadda abubuwa suke faruwa a filin wasa na Emirates, filin wasa na Etihad, yanayin da Manchester City take tafiyar da abubuwa. Chelsea ma da take buƙatar fitar da 'yan wasa, kaga ta biyo da ta fito da hanyoyi da ta bi na ganin ta sallami 'yan wasa da dama a cikin togar ta, yanzu kusan mutum takwas: Kalidou Koulibaly, N'Golo Kante, 'yan wasa Hakim Ziyech da kuma Edouard Mendy duka sun dangana yankin ƙasar Saudi Arabia. Mateo Kovacic yana dab da so shiga zuwa Chelsea, Kai Havertz ma yana dab da komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ga kuma Mason Mount wanda shi ma da alama nan ba da jima ba za mu samu tabbacin cewa ya bar ƙungiyar ta wato Chelsea, inda zai sau shiga zuwa filin wasa na Old Trafford. Dangane da ɗan wasan Mason Mount a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suke fitowa, sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United ta yi tayi sabo karo na uku kuma tayi na ƙarshe, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Fam miliyan 50 kuɗaɗen farko, fam miliyan 5 kuɗaɗen ƙari, wanda hakan ya kawo jadawalin kuɗin zuwa fam miliyan 55 dan ganin ta ɗauki ɗan wasa Mason Mount daga Chelsea. Bayanan sun nuna cewar Mason Mount ɗan wasa ne wanda daga ɓangarensa mutane da suke tare da shi suna da ƙwarin gwiwa da yaƙinin cewar ƙungiyar ta Manchester United za ta ɗauki wannan ɗan wasa da wannan sabon tayi da ta bayar, musamman ma idan aka yi la'akari da cewar a cikin wannan tayi ta fito da hanyoyin da za ta bi na ganin cewar ta ba wa ƙungiyar ta Chelsea kuɗaɗenta ba kamar yadda ta yi a tayinta na baya guda biyu ba. Bayanin dai gaba ɗaya nuna cewar wannan tayi tayi ne wanda akwai ci gaba a cikinsa sakamakon tayi guda biyu da ƙungiyar ta a ba aka yi watsi da su, kuma wannan shine tayi na ƙarshe da ƙungiyar za ta saka akan teburi. Idan har Chelsea bata amince da wannan tayi ba, to Manchester United za ta ja jiki ta bar wato Mason Mount, wanda Mason Mount idan har bai bar Chelsea a wannan karo ba, duba da cewar ya bayyana aniyar sa da a fili na barin ƙungiyar, yana da damar da a watan Janairu zai kulle yarjejeniya da duk ƙungiyar da yake bukatan komawa. Kuma bayan watan Janairu, daga watan Janairu zuwa wata 6 gaba, zuwa watan Yuli shekara mai zuwa kenan irin wannan lokaci, dan wasan zai zama mallakin wannan sabuwar ƙungiya. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance, amma dai bisa ga dukkan alamu gaskiya bayanan da suka fito daga sassa daban-daban duka sun ta'allaka ne dangane da cewar Mason Mount zai dangana filin wasa na Old Trafford ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance, duba da cewar bayanan sun riga sun nuna cewar dan wasan tuni ya kulle yarjejeniyar gashin kai na kontragi da zai sanya hannu a kai da kuma kuɗaɗen albashi da zai samu a ƙungiyar ta Manchester United, inda aka bayyana cewar fan 200,000 shine kuɗin da Mason Mount zai samu a matsayin sabon dan wasa a ƙungiyar ta Manchester United. Kamar yadda bayanan da suka nuna, Mason Mount ya yi watsi da tayin kontragi irin haka daga Chelsea kafin kuma ya amince da irinsa a filin wasa na Old Trafford. Dama wani lokaci da 'yan wasannin suka yanke hukuncin barin ƙungiyar, ai babu yadda aka iya, sai duk kawai a sa musu su bar ƙungiyar da suke kuma su koma ƙungiyar da suke buƙata. Za dai mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance a filin wasa na wato Old Trafford da Stamford Bridge dangane da makomar dan wasa Mason Mount, wanda bisa ga dukkan alamu zai sau sheka zuwa filin wasa na wato Old Trafford din. Mu tsallake Manchester United mu koma Chelsea gabaki ɗaya. Duba da cewar dama mun fara maganan yadda take sallaman 'yan wasa, kuma da alama Mason Mount zai bi sahun sauran jerin 'yan wasa da suka dangana yankin ƙasar Saudi Arabia da ma sauran kungiyoyi a wato nahiyar Turai don ganin cewa shi ma adabo da wannan ƙungiya. A Chelsea dai bayanai sun bayyana cewa sabon dan wasan gaba da ƙungiyar ta Chelsea take dab da kammala ɗauka, Nicolas Jackson na Villarreal. Bayanai dai sun nuna cewar dan wasan ana sa ran a ƙarshen wannan mako ne zai dukkan wasu gwaje-gwajen lafiya don ganin ya zama sabon dan wasa a filin wasa na Stamford Bridge, kuma dan wasa na farko da mai horo sa Mauricio Pochettino zai samu a matsayin sabon dan wasa da ya ɗauka ƙungiyar ta Chelsea. An bayyana cewa albashin dan wasan zai kai fam miliyan 1 zuwa fam miliyan 2, inda tuni dai ƙungiyar ta Chelsea, kamar yadda ka sani, ta riga ta yi amfani da wato dama da ke cikin kontragin wannan dan wasa ta biya euro miliyan 35 don ganin cewar ta ce fa Nicolas Jackson daga ƙungiyar ta Villarreal, wanda tuni muka ga bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban, wasu ma suna alakanta shi da Didier Drogba. An bayyana cewar dan wasa wato Nicolas Jackson dan wasa ne wanda dan wasa na gaba ne na zamani wanda masu horosa suke son aiki da shi. Ya iya sauka shiga cikin jerin yan wasan ƙungiya su murza lida, kuma zai je gaba ya zira kwallaye kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, tunda a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kwallaye 11 zira a wasanni 11 da ya fafata wa Villarreal a ƙarshen kakar wasa. Tun baya da yayi wato jijiki A kakar da ta gabata, tunda ya zo dab da dangana wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, wanda a wannan lokaci a gwaje-gwajen lafiya da aka ji masa anan aka samu matsala, kuma aka bayyana cewa bai ci waɗannan gwaje-gwajen lafiya ba, inda daga nan ya koma Villarreal ya sake sabon lissafi, ya murmure kuma ya taka wannan rawa. Gashi yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ɗauki wannan ɗan wasa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Kazalika har yanzu a Chelsea, ɗan wasa, to afuwan, yanzu abin ya faɗo min, dan wasa na biyu da Mauricio Pochettino zai ɗauka, tun da jini Chelsea ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Christopher Nkunku. Har yanzu dai a Chelsea, mai wato kaftin ɗin ƙungiyar ta Chelsea Cesar Azpilicueta, shi ma ya bayyana aniyarsa karar a fili na ganin ya bar ƙungiyar ta Chelsea, wanda an bayyana cewar tuni jami'in Azpilicueta ya shiga tattauna da Chelsea dangane da ganin cewar an sa hale masa ya bar ƙungiyar. An bayyana cewar Inter Milan ƙungiya ne wanda take kallon al'amarin Cesar Azpilicueta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma a shirye take na ganin ta biya dukkan kuɗaɗe da ake buƙata don ganin ta ɗauki ɗan wasa Cesar Azpilicueta daga ƙungiyar. An bayyana cewar Azpilicueta zai yanke kontraginsa ga baki ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, inda daga nan zai ɗauki jakakunansa ya dangana birnin Milan ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu gani. Chelsea tana ta sallaman 'yan wasa, tana buɗe ƙofofi da ganin cewar mai horo Mauricio Pochettino bai yi wasa ba a duk lokacin da ya shigo, ya samu 'yan wasan da yake buƙata daga ranar 1 ga watan Yuli zuwa farkon kakan wasa, wato 13 ko 11 ga watan Agustan 2023 da muke ciki. Chelsea, bayani na gaskiya shine dama za ka sha mamaki na ganin yadda take ta cefanar da manyan 'yan wasa irin su Mateo Kovacic, irin su Kai Havertz da Mason Mount da suke danganawa jerin kungiyoyi da za su goga kafaɗa da Chelsea wajen lashe kofuna. Amma bayani shine irin waɗannan kuɗaɗe da suke buƙata, kamar ka kalli Kai Havertz fam miliyan 65, Mateo Kovacic fam miliyan 30, dan wasa wato Mason Mount fam miliyan 55, kamar ta yadda muka gani akan teburi a halin yanzu, babu wasu ƙungiyoyi wanda a duniya za su iya biyan wannan kuɗi idan ba ƙungiyoyi irin su wato Manchester United da Manchester City ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayani guda ɗaya nan waje shine ƙungiyoyi daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ba za su iya cire irin waɗannan kuɗaɗe su biya don ganin cewar sun ɗauki waɗannan 'yan wasa ba. Shi yasa dole Chelsea kawai ta yi haƙuri da danna zuciyarta ta cefano 'yan wasa, ko ce ta cefanar da waɗannan 'yan wasa ga manyan ƙungiyoyi a wato yankin ƙasar Ingila. Babu yadda ta iya, haka abin ya zo. Kamar Mason Mount, matashin ɗan wasa ne wanda ya fito daga ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a turanci academy, kuma gashi yanzu dole ne za ta sa hale masa ya dangana Manchester United idan har ta amince da wannan tayi. A shekarar da ta gabata a wannan lokaci, idan har ka cewa magoyi bayan Chelsea na cewar kashi karan kansa Mason Mount, in ka bayyana masa zai bar wannan ƙungiya, zai ce maka a'a, amma ya riga da ya gaji ta yin contract da aka masa bai masa ba, kuma yana son barin ƙungiyar, yana son koma filin wasa na Old Trafford. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance gaba ɗaya a filin wasa na Stamford Bridge a daidai wannan lokaci. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea baki ɗaya ko kafin mu karkare tattauna, mu dangana birnin Madrid. A birnin Madrid, bayanai da ke fitowa sun tabbatar da cewa Real Madrid ta sabunta kontragin dan wasan ta na tsakiya Dani Ceballos zuwa shekara ta 2027. Mun kwana biyu muna ta dogon jawabi dangane da wannan kontragi da Dani Ceballos zai sanya hannu a kai, kuma gashi yanzu ya riga da ya tabbata cewar Dani Ceballos ya sabunta wannan kontragi kuma zai ci gaba da kasancewa a Real Madrid akalla zuwa shekara ta 2027, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Har yanzu a birnin Madrid din, tun daga bayani ya fito dangane da makomar dan wasa Kylian Mbappe, mu raba kafa da birnin Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wato ƙasar Faransa. Bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar ta PSG idan har PSG tana shirye na ganin ta biya shi kuɗaɗe euro miliyan 150 wanda aka masa alkawari yake cikin kontraginsa. Dan wasan ya bayyana cewa idan har an bashi wannan kuɗi, zai kasance a filin wasa na wato zai bar ƙungiyar ta PSG ka abuwan kafin wannan kontragi na sai karkare, wato a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da muke ciki kenan, idan kai la'akari da lissafin yadda yake fitowa. Idan kuma ba haka ba, Kylian Mbappe a shirye ke na ganin cewa ya karkare kontraginsa gaba ɗaya a ƙungiyar ta PSG a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ya bar ƙungiyar a kyauta, kuma tun a watan Janairu zai kulle yarjejeniya da Real Madrid na ganin ya sauya sheka zuwa wannan ƙungiya. Bayan wannan rahoto ya fito, akwai ɗaya daga cikin shafuka da ke da alaka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ana kiran wannan shafi PSG Community, wanda wannan shafi shine ya fito da ƙwarin gwiwarsa yana bayyana cewar Kylian Mbappe a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa zai dangana filin wasa na Santiago Bernabeu ya murza leda wa Real Madrid, kuma suna da ƙwarin gwiwan cewar hakan tabbas Zai faru kamar yadda bayanan suka tabbatar. Amma ni in na haɗa lissafin da nake da shi a cikin kaina da wannan bayani nasu, bana tunanin lissafin ya bani abin da nake so. Idan za ka yi amfani da furucin da shi shugaban Real Madrid, wato Florentino Perez, yayi na cewar Real Madrid ba za ta sake kashe kuɗi a wannan kasuwa ba, wataƙila za ka iya cewa eh, da gaske ne. Amma kuma in kai la'akari da bayanan da suka fito na bayan fage cewar Real Madrid din a shirye take na ganin cewar tana da kuɗi a aljihunta kusan fam euro miliyan 200 wanda bata kashe ba, da kuma dama da take da shi na biyan kuɗaɗe euro miliyan 500 a cikin wato albashi, ko ce fan 500,000, kai afuwan, euro 500,000 a cikin aljihunta na kuɗaɗen albashi da za ta biya. Wannan zaka iya cewa eh, lissafin ya kai inda ake buƙata na ganin ta iya ɗaukan wannan ɗan wasa. Bayanan ne sun nuna cewar Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci PSG tana da sha'awar cefanar da shi akan kuɗi wato wanda hankali zai ɗauka, kuma Real Madrid tana buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa. Amma fa sai dai Kylian Mbappe har ya riga ya amince cewar fa ƙungiyar ta Real Madrid ba za ta bashi irin kuɗaɗen da yake samu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba, kamar yadda bayanan suka tabbatar. An bayyana cewar Real Madrid a shirye take na ganin ta kashe maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 140 a dan ta ɗauko ɗan wasa Kylian Mbappe. Bayanan da yawa akwai sarƙaƙi a cikin bayanan gabaki ɗaya, amma wani lokaci dama sai an fara samun irin waɗannan bayanai ne kafin kuma a samu bayanai daga majiya mai tushe waɗanda za su fito na cewar ga inda akalar ɗan wasan suka karkata na ganin nan ne ƙungiyar da zai murza leda a kakar wasa mai zuwa. Kylian Mbappe yana can yana kwance na abin da yake so, ana nan ana ci gaba da kai kawo dangane da bayanai kan ɗan wasan. Wasu bayanai masu nuna cewar fa akwai yarjejeniya a ƙasa ta kullu tsakanin Florentino Perez da wannan ɗan wasa. Abin da ya rage kawai shine Real Madrid din ta mayar da hankali na ganin ta kulle yarjejeniya da PSG don ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Amma za mu jira mu gani, wanda kowa ya riga da ya amince a duniya cewar fa babu wata ƙungiya da take da irin kuɗi da Real Madrid take da shi a aljihunta a halin yanzu na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa, tunda ta kwana biyu tana shirin cefano shi daga ƙungiyar ta wato PSG tun a kakar da ta gabata. Kamar yadda ka sani, shekara guda kenan ƙungiyar ta PSG tana nan tana fafutuka da Real Madrid na ganin ta ce fanar mata da Kylian Mbappe ko ya dangana ƙungiyar a kyauta. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin PSG da Real Madrid da kuma makomar ɗan wasa Kylian Mbappe gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.